To da yake wannan taro ya ƙunshi batutuwa da dama, wasu daga cikin shugabannin ƙasashen Afirka sun zo taron ne da matansu, waɗanda su ma suke taka rawar gani wajen gudanar da ayyuka na ci gaban al'umma. Khadija Bazoum ita ce uwar gidan shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum, ita ma ta zo wannan taron a Amurka. A wata hira ta musamman da na da ita, Khadija Bazoum ta shaida mana matakan da take ɗauka ƙarƙashin wani shirinta na yaƙi da muguwar ɗabi'ar tura mata barace-barace da sauran cin zarafi. Ga abin da take cewa.
Yara, musamman 'yan mata, wanda iyaye suke ɗaukar su suna tafiya da su ƙasashen waje. Alhali ba bisa wani wata babbar buƙata ma, tunda dai tahiyar da ake yi wahala ce ake yi da yara. A ce babu wurin kwanci, a shimfiɗa kartuna a kwana, magewaya babu, wurin wanka babu, yara suna wahala, suna sa yara bara. Kuma yaran nan wata rana uwa guda za ta ɗauki yaro wajen 20, kowace uwa ya ta ba ma mace guda yara, sai a ce a tai a samo kuɗi, yaran ka su yi musu kuɗi su kawo musu gida. To wannan abun lalle babban matsala ce yadda kika faɗi, ta shahi Nijar, ta shahi Nijeriya. Amma mu a nan Nijar lalle kwanaki mun samu kamar mun ɗan fara ciwo kansu, tunda mun maido su a saura a Senegal, saura a Ghana, saura a Algeria, duk sun zo. Kuma matakin da muka ɗauka, ni da kaina na je can, na yi hira da mata. Dan da farin kamar gwamnati ta tsatsare maza, tunda maza ne suka kai su, waɗansu duk kamar maza ne suka jagori tahiyar. To an duk tsatsaida su, aka musu hukunci. Kenan mata yanzu sun fara jin tsoro. Ni da na tahi can ma, guda da farin da ta ɗauki magana sai ta ce, "Dan Allah a bar mana mazan mu, ba mu ƙara kai yara, ba mu ƙara kaiwa, in mun je gaban na a yanke wuyan mu." Kenan wayannan mutanen in an yi musu hukunci daina za su yi. To da duk ba a musu hukunci ne, in suka zo he a ce a wannan yan yunwa ne, a zo a tattaro musu, gwamnati ta kawo musu abinci, ta kama tufafi ɗiyansu, a yi musu komi da komi, don shi ne yake kaman ƙara ma ba su kuzarin zuwa. Kenan yanzu tunda an ka fara kakkama su, abu ya yi ɗan sauƙi nake gani.
To ranki daɗe, kina ganin ina ne wannan matsala ta samu asali, kuma ya ne za a shawo kanta?
To inda dai ta samu asali sosai cikin ƙasanmu dai na Zandar. Kamar Mata Mai, Magarya, nan ne ake cikin samun irin wanga matsaloli. Kuma ciwo kanta in Allah yarda mun samu hanyoyi, kuma ni na je da kaina na tattauna tare da mata uwayen yara, na ce musu menene ne yake sa su dabaran, sai da na saurare su na ji, na ce menene yake sa wai ku ɗauki yaranku ku bar gidajen ku ku tai? To lallai sun bani amsoshi wanda ba su gamshe ni sosai ba, don saboda akwai waɗansu sai suka ce wai kamar mazan su ne ke tura su. Kamar namiji guda yana da mace uku, sai ya nemi guda ya ce ta tai ta yi biɗa. Kin gane?
Ta ci da gida.
Ta ci da gida, kuma daga can tana tura mishi kuɗi. To an muhawara da ne har da maza. Sai na ce musu ni dai ban gane ba, na ce wannan ko a addini namu, addinin mu na musulunci, bai ce ba mace ta tai ta yi biɗa namiji ya zamana. Na ce musu mazan kun yi kunya, kuma hallo wannan mace da ta tahi in ta je ta haihu ko ta yi wani abu, ba za ku gani laifinta ba tunda ku kuka tura ta.